أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A babban limami, shugaban taro, chairman na Kado Estate Muslim Forum, limamanmu da ke gabatar da jagoranci a wannan masallaci, musamman babban malaminmu Dr. Gumi da Imam Ambassador da sauran duka malamai da sauran malamai da almajirai da 'yan uwa da suke gabatar da al'amuran addini a wannan masallaci da al'ummar wannan unguwa da 'yan uwa musulmi daga wurare daban-daban da suka ansa wannan gayyata, ina muku sallama cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu, ya sanya wannan zama ya zama mana sanadiyan shiga aljanna da gyara zamantakewar mu da kuma samun mafita dangane da wannan annoba da ta dame mu, musamman ɓangaren arewacin Najeriya na musulmi. A sai dai kafin farawa, an riga an ambaci lokacin da aka ƙayyade ma wannan lacca, kamar yadda za a gani dai an ɗauki mintuka masu ɗan dama kafin a fara. Kuma fi sabilillahi, in dai ana so in sauke nauyin da aka ɗora mana wannan lacca, to ina buƙatan lokacin da ya fi wannan mintukan da aka bani. Wannan shine abin da ya kamata mutum ya yi, to ya yi shi da kyau bakin gwargwado. Saboda haka chairman, ina roƙon ya zama cewa idan na wuce minti 50 a yi haƙuri. ‘Yan uwa masu sauraro, idan na wuce minti 50 a yi haƙuri, kada a ga cewa na taka doka da kuma ƙa'idar da aka bani. To ina godiya, Allah saka da alkhairi. Na'am, kamar yadda shi mataimakin chairman ya ambata, wannan shine karo na 158 Na jerin gwanon waɗannan lakcoci da wannan ƙungiya take gabatarwa mai albarka, Allah saka da alkhairi. Na halarci wasu daga ciki a baya, daga ciki akwai wanda ne akan muhimmancin sallah, kiyaye sallah da kuma muhimmancin ta ga rayuwar musulmi. A sanadiyar wannan lacca yanzu ina da littafi, na yi bincike mai zurfi wanda yake ya amfanar da ni matuƙa. Littafin na yana nan a rubuce, da izinin Allah yana jiran Allah maɗaukin sarki ya ba da yadda za a fitar da shi domin amfanin al'umma. Allah ya ba da iko. Wannan karan abin da aka buƙaci a tattauna shine me ya sanya aure yake rushewa, ko kuma dalilan yawan sake-saken aurarraki a musamman a Najeriya, kuma musamman ɓangaren da ya shafi musulmai arewacin ƙasa. Allah ya mana afuwa. To kamar ba sai an gaya ma kowa ba, kamar yadda duka aka riga aka gabatar, wannan abin tattaunawa ne mai tsananin muhimmanci. Kuma kafin nan wurin kamar wani daidaito ne, ranar 27 ga watan Nuwamba, kusan shekara ɗaya kenan cir, na gabatar da wani shiri a wani gidan TV da ake cewa Tozali FM. Maganar kenan abin da aka tattauna. Saboda haka wannan lakcar sai ya zama cewa na ƙara faɗaɗa bincike da kuma tono wasu abubuwa waɗanda yake insha Allah za su yi mana amfani. Yawan sake-saken aure, Allah hakika duk wani mutumin da yake da ruwa da tsaki da kyautatuwar al'umma a wannan lokaci, tabbas sakin aure yana damunsa. Balle ka ce limamai da malamai, balle ka ce jagororin al'umma, balle ka ce duk wani mutum mai hankali, Allah hakika ya san cewa wato mustaqbal ɗin, future ɗin ba mai kyau bace ba idan wannan al'amarin ya ci gaba. Allah maɗaukin sarki ya mana magani. Ya zama wata mummunan annoba wadda ta dami kowa, saboda haka wannan tattaunawa gyara kayanka ne, ba zancen ambaton laifi ba. Domin laccan tana buƙatar ambaton misalai, kuma ina tabbatar muku da a ce limamai suna rubuta cases da suke handling na auraraki, wallahi Allah kaɗai ya sani. Allah kaɗai ya sani matsaloli na auraraki da ake kawowa, kuma cikin ikon Allah ana samun nasara, wasu kuma har akan kai ga saki ɗin bayan da mutum ya iya, to abun zai ba mutum mamaki. Allah maɗaukin sarki ya mana agaji. Dan tattauna wannan maudu'in tattaunawa ya zama cewa kuma an yi shi yadda ya dace, na kasa shi wato gaɓoɓi guda takwas. Na farko, muhimmancin kan labarin tattaunawan wanda aƙalla mu ɗauka cewa an yi magana kansa, kuma menene aure kansa, kuma menene manufofinsa. Dan sai ka san abu kuma ka san menene manufan da Allah ya sanya ya shar'anta shi, sannan za ka iya girmama shi. Sannan menene ma'anar saki da hukuncin sa a shari'ar musulunci. Bayan haka mu ɗauki wasu matakai da tarnaƙi da musulunci ya shimfiɗa domin taƙaita yawan sake-sake. Akwai matakai, akwai ƙa'idoji da musulunci ya shimfiɗa wanda yake da za a bi su, to tabbas sake-saken aure za su yi ƙaranci ƙwarai da gaske. Sa'an nan abu na gaba shine dalilan da ke kawo rabuwar aure da kuma babban dalili a ciki. Za ka ga cewa akwai dalilan suna da yawa, ba wanda ya isa ya ce iyakarsu kaza, to amma akwai turke wanda yake shine babba, wanda yake idan aka samu maganinsa to duka sauran za a samu maganinsu da ikon Allah. Bayan haka nan za mu tattauna menene illolin da ke haifuwa ke abin nan samun al'umma a sanadiyan yawan sake-saken auraraki. Sai abu na ƙarshe shine hanyoyin magance yawan sake-saken aure. Allah tabaraka wa ta'ala ya mana muwafaka. Na farko, me ake ce ma aure kuma menene manufansa a musulunci? Ko mutum a matsayinsa na ɗan adam, da wahala inda yana da hankali a ga cewa yana yin wani abu ba tare da dalili ba. Za ga cewa yana yin abun nan domin samun fa'ida abun, kuma domin sanin cewa abun yana da muhimmanci a gare shi. Balle kuma a ce Allah maɗaukin sarki mahalicci wanda ya shar'anta abu, to tabbas akwai dalilai manya-manya da manufofi da ya sa Allah maɗaukin sarki ya shar'anta su. A gurguje, abin da ake ce ma aure shine wani haɗi ne ko kuma wani ƙulli ne wanda ke kawo zamantakewa tsakanin mace da namiji, wanda yake haifar da ba da gudunmuwa daga kowane ɓangare, da ɓangaren macen da ɓangaren namijin, Sa'an nan kuma yana haddade ma kowa daga ciki haƙƙin da ke kansa na ɗan uwansa da haƙƙin ɗan uwansa a kansa domin cimma wata gagarumar manufa da Allah maɗaukin sarki ya tsara. Akwai bayanai da yawa waɗanda malamai suka yi, amma dai wannan a taƙaice shine abin da ake ce ma aure. To sa'an nan menene hikimomin da Allah ya sanya ya shar'anta aure da kuma maƙasid manufofinsa? Na farko, aure aiki ne daga cikin ayyuka na ibada wanda Allah maɗaukin sarki na ba da lada a kansa kuma yana shigar da mutane zuwa aljanna. Saboda haka nan daga sanin wannan ya isa ya zama cewa mutum ya natsu, ya zama duk mu'amalansa ta auratayya ya zama ya yi sa a bisa wannan tsarin na cewa bauta yake yi, ibada yake, kuma yana yin haƙuri, yana sadaukar da kai domin cimma manufar bauta ma Allah Tabaraka wa ta'ala a bayan ƙasa. Sannan abu na biyu, aure shine ginshiki na farko na tubalin gina iyali, wanda yake kuma wannan shi ke sa a samu al'umma. In aka samu iyali waɗanda yake sun samu tarbiyya, a lokacin ne za ka ga cewa an samu mujtama, ma'ana society wacce yake tana da hadafi, tana da manufa a rayuwanta. Saboda haka yanda kake ganin abubuwa na ruɗu da rashin hankali da abubuwa da yawa da ke faruwa a cikin al'ummar nan, yana nuna mana cewa akwai matsala dangane da auratayya da kuma zamantakewar iyali. Shi ya sanya za ka ga cewa kusan babu abin da ke tafiya daidai, sai dai kawai abin da ba a rasa ba. Sannan abu na uku daga cikin hikimomin aure, wato kiyaye jinsi na abun nan na ɗan adam. Domin da babu aure, to ɗan adam yana fuskantar wata barazana na ƙarewa ma a bayan ƙasa. Saboda haka nan domin ci gaban yaɗuwar ɗan adam, Allah maɗaukin sarki ya shar'anta aure. Abu na huɗu, ya zama cewa ɗawainiya ce mutum yake ɗauka tsakaninsa da Allah Tabaraka wa ta'ala, bakin ƙoƙarinsa na neman halal domin ciyarwa da ɗawainiya ma iyalinsa domin neman yardan Allah. Abu na biyar, aure wata hanya ce na samun zuriya, ‘ya'ya da yawaitan zuriya wanda yake kuma tare da kiyaye nasaba. Ba domin aure ba, yana da wahala mutum ya ce shi ne wane, ɗan wane, jikan wane, jikan wane. Saboda zai iya cewa shi ne wane, amma daga nan kuma an tsaya nan wurin. Ba zai iya cewa wane ne baban shi ba, ba zai iya cewa wane ne kakansa ba, ba zai iya cewa kaza ba. Ashe wannan manufan babbar manufa ce ta yadda yake zaka iya, musamman Larabawa, mutum sai ya lissafa kakannin shi 12 ko abin da yake kama da hakan. Kaga wannan wani abu ne da zai ba mutum wani abun alfahari, wani abu mai muhimmanci ƙwarai da gaske, ya zama cewa ya san cewa daga aure ya fito. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi an same shi ne ta hanyar aure tun daga Adam alaihi salatu wasalam, babu wani abu na ruɗin jahiliya ko ta ƙazanta ta jahiliya da ta same shi har zuwa lokacin da mahaifinsa da mahaifiyarsa suka haife shi. Ashe kenan aure wani abun alfahari ne wanda yake ya kamata matasa su sani cewa ba maganar social media ba ne ba, ba maganar love ba ne ba, ba maganar kaza ba ne, ibada ce wadda ake son ya zama cewa ta tsara matafiyan al'umma, ta ba al'umma alƙibla. Sa'an nan abu na shida, aure yana ƙosar da ƙishin ruwan ɗan adam na samun mai na kasancewa ya zama mahaifi ko kuma ta zama mahaifiya. Yana da wahala a ce mutum ya aure ba tare da neman cewa yana fatan ya ga cewa ya samu zuriya ba. Ba za ka taɓa samun ɗa ba sai kana da aure. Duk da yake yanzu zamani ya zo ana cewa akwai single mother, akwai single father, akwai single wane ne. Ko Bahaushe ba yana cewa wai ni bana kwaina ba zakara ko? To amma wai an waye gari ana da wai abin nan single parent ko single mother. Wal iyazu billah. Sa'an nan abu na bakwai, wato aure hanya ce guda ɗaya domin haƙƙaƙa tabbatar da maƙasid na shari'a na alaƙa tsakanin namiji da mace, sannan kiyaye mujtama, ma'ana society ga baki ɗaya daga gurɓata, sa'an nan da kuma girmama ɗan adam, domin Allah maɗaukin sarki bai bar macen ɗan adam ko kuma namijin ɗan adam ya zama cewa sun yi mu'amala kamar yadda dabbobi suke ba. Da babu aure, ‘yan uwa, wallahi da zai zama cewa bambancin da ke tsakaninmu da dabbobi baya da yawa. Aure ne ya tsara yadda za ka gudanar da sha'awanka da yadda za ka tsare-tsarenka, amma su ka dabbobi tun da ba su da wannan tsarin sai ka ga cewa abun nasu sun ruɗu ne. To duk wanda ya zama cewa idan aka banzatar da irin wannan ka'idoji ko kuma maqasid, sai ga cewa ɗan adam ya koma wani abu a bisa mummunan tsari. Allah ya kiyaye. Sai abu na gaba, ma'anar saki da kuma hukuncinsa a musulunci. Abin da ake ce saki, mu ambaci aure wani kulli ne, wani haɗi ne tsakanin mace da namiji a bisa wasu sharuɗa da wasu ƙa'idoji, sa'an nan da wasu abin nan responsibilities wanda suke kan namijin da kuma matar. To abin da ake ce saki shine warware wannan kullin da aka yi gabaki ɗaya ko kuma ɓangarensa. Ma'ana a ce an yi saki ɗaya, an yi biyu, an yi uku. In an yi ɗaya, an warware ɓangarensa. In an yi biyu, an warware ɓangarensa. In an yi uku gabaki ɗaya, an abun nan an yanke sa. To menene hukuncin saki a musulunci? Hukuncin saki a musulunci asali shine cewa saki abu ne wanda Allah maɗaukin sarki ya hana shi kuma ya haramta shi, ba a aukar da shi, baya halasta sai akan dalili wanda yake mai ƙarfi. Akan dalili wanda yake mai ƙarfi, ba kawai ya zama cewa yau mutum ya saki ya ce ya saki, in ma ana yin 100 yayi, saboda babu doka a shari'a, saboda babu ka'ida a shari'a, kuma babu sanin menene waɗancan maqasid ɗin da muka abin nan muka ambata. To shi sanya saki yana halasta ne kawai idan an samu dalilin da zai iya sa shari'a ta yadda a aukar da shi. Shi yasa malamai suka kasa hukunce-hukuncen saki, za a iya samun saki wanda yake ya halasta, akwai wanda yake haramun ne, akwai wanda yake mustahabi ne, haka akwai wanda yake ya ma wajaba a yi sakin. Saboda mu ka'ida mu musulmi ba kamar mabiya wasu addinai ba ne ba, wanda za a ce to an riga an ɗaura garkame wandan ƙarfe, babu zama babu tsaye. A'a, la darar wa la dirara. In aka ga akwai cutarwa, akwai wulakanci, akwai musgunawa wadda ta kai a saki, to za a saki domin ya zama cewa ba a cutar da ita ba ko kuma shi kuma ba a cutar da shi ba. Menene dalilin da ya sanya aka ce asalin ma'anar hukuncin aure, hukuncin saki shine haramci, baya halasta sai akan dalili wanda yake ingantacce? Malamai suka ce faɗan Allah maɗaukin sarki a suratul Baqara aya ta 226 zuwa da 7 da Allah Tabaraka wa ta'ala ya a'udhu billahi minash shaitanir rajim, lillazina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ata ashhurin fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim wa in azamu talaqa fa inna Allaha sami'un alim. Allah maɗaukin sarki ce ga waɗannan waɗanda suke yin rantsuwa cewa ba za su kusanci iyalansu ba, to an ba su dama zuwa mai tsawon wata nawa? Wata 4 kawai. Fa in fa'u, idan suka dawo suka janye wannan maganar da suka yi, to Allah maɗaukin sarki mai gafara ne mai rahama. In kuma sun yi ƙudurin cewa za su yi saki, to Allah maɗaukin sarki mai ji ne kuma masani. To ta ina aka samo hukuncin cewa saki ba a san shi daga cikin wannan aya? Malamai suka ce da Allah ya ce fa in fa'u, ma'ana idan suka dawo suka janye wannan niyyar ƙudurin da suka yi, fa inna Allah ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. To wannan kwadaitarwa ne akan cewa din su dawo. Ma'ana kenan ba a son sakin, saboda kowane mutum yana son me? Yana son gafara kuma yana son rahama. Bangare na biyu da aka ce dangane da saki, wa in azamu talaqa, in kuma sun kudurta cewa za su saki, fa inna Allah sami'un alim, cewa Allah mai ji ne masani. To wannan malamai suka ce hadha fihi shay'un min at-tahdid, akwai wani nau'in abu na tsoratarwa da kuma wato gargaɗi akan cewa kada a yi, saboda me? Da a ce abun so ne ga Allah madaukin sarki, Allah ba zai ci fa inna Allah sami'un alim. Ko tunda dai an kudurta za a yi, to Allah yana ji kuma yana gani. Shikenan ko oganka ne ka zo ka ce mai kaza kaza, ya ce to na ji, yaya kake ji? Kana ganin ya maraba da wannan abun? To balle Allah madaukin sarki a dangane da cewa a dawo, ya ce shi mai gafara ne mai jin kai. Saboda haka kowa yana jin gafara, yana son gafara, yana son jin kai, to sai mutum ya koma. Dangane da kuma kullin cewa a saki, ya ce to yana ji yana kai. To wannan ya sanya malamai suka ce asalin hukuncin saki shine hani da haramci, ba a aukar da shi sai game sai akan abin da yake ya zama tilas. A sunnar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam akwai hadisi shahararre wanda Ibn Umar ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abghadul halali ila Allah ta'ala at-talaq. Halalin da Allah madaukin sarki ya fi fushi da shi shine me? Shine aukar da saki. Wannan hadisi ne na Abu Dawud da Ibn Majah da sauransu. Amma Malamai sun bibiyi hadisin, sun ce hadisi ne wanda yake mai rauni. Amma tare da haka akwai wanda yake din mai inganci, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambaci cewa shaiɗan yana baza agent agent ɗinsa cikin duniya. Sa'an nan bayan ya baza su, ya umarce su cewa ku je ku haddasa fitina da bala'i a cikin al'umma. In sun dawo suna kawo report, sai ya zo yana jin rahoton ɗaya bayan ɗaya. Kai mai kai? Ya ce wallahi na aikata kaza da kaza da kaza da kaza, wanda yake dukkan su bala'i ne, abubuwa ne na haramun, abubuwa ne kila ma an yi faɗa, kila ma an yi kisa, kila an mai. Sai shaidan ya ce ma sana'ata shay'a, ba kai komai ba, ba wata nasara da kaci. Sa'an nan sai wani ya zo sai ya ce ma taraktu hatta farraktu bainahu wa bain imra'ati, da na tsaya tare da wane, na dunga izas, na dunga tura, ban bar su ba har sai da ya saki matansa. To a nan wurin ne shedan zai ce anta anta anta, kai ne kaci, kai ne kaci, ni'ima anta, madalla da abin da kai. Sai shaidan me? Sai shaidan ya rungume shi, sai ya kusantar da shi, sai ya zama cewa ya ƙara ɗaukaka shi. Hadisin Muslim ne na 2813. Wannan kaga ya fito fili, ya fi da fili cewa abin da shaidan ya fi so a duniya shine musulmi ya saki musulma. To daga wannan kautun da ka san cewa saki shine abin da ke faranta ma shaidan rai, to kan sai kai ƙoƙari kai abin da kuma zai bata ma shaidan rai, shine kai ƙoƙari ka daure, kai haƙuri, ka riƙe matanka, a je a yi sasanci, a sulhu domin a ci gaba da zama lafiya. Sai abu na gaba, matakai da musulunci ya shimfiɗa domin yin tarnaƙi da kuma taƙaita ƙofar saki abin nan a ƙa'idar musulunci. Na ma za mu ambaci matakai kamar matakai guda bakwai. Idan mutum ya yi nazarin al'ummar musulmi gabaki ɗaya a Najeriya, alal misali al'ummar musulmi na Yarabawa, Ibira, Nufawa, al'ummar Kanurai, Shuwa da Fulani da kuma Hausa na arewacin ƙasa, za ga cewa akwai sake-sake. Amma inda saki ya yi gida ya zauna ya kaka gida, za ka iske cewa inda musulunci ne ya kaka gida arewacin ƙasa. To me yake kawo wannan abu? Wannan musiba me yake kawo ta? To lalle ya kamata mu san cewa kafin aukar da saki, Allah maɗaukin sarki ya sanya wasu matakai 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 wanda yake da mutum zai duba waɗancan maƙasid, manufofin da Allah ya sanya ya shar'anta aure, sa'an nan kuma ya duba waɗannan matakan, da izinin Allah za ka ga cewa sakin ko dai an bar shi ko kuma ya taƙaita ƙwarai da gaske. Amma yanzu saboda rashin sanin waɗannan abubuwan, a'a, mutum yana da kuɗi, ya balaga, ya ma ɗansa aure, yana da kuɗi, da yasa an zo ana neman ta, ya ba da. Babu wata tarbiyya, babu wani karantar da ita, babu sanin muhimmancin da matsayin auren da kuma girmansa, da girmansa a matsayin ibada, da girman Allah madaukin sarki da ya shar'anta sa, da girman ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya zamantakewa da iyalansa, ya ce khairukum khairukum li ahlihi, mafi alheri a cikin ku shine wanda yake mafi alheri a wannan ga iyalansa. Sa'an ne ya ce ni kuma ni ne mafi alheri a abin nan a cikin ku, saboda manzo sallallahu alaihi wasallam shine yafi kowa alkhairi dangane da abin nan, dangane da iyalansa. To da za a bi waɗannan ka'idoji da musulunci ya shimfiɗa, to da saki ya zama da ƙaranci ƙwarai da gaske. Saboda na farko dai sanin menene hukuncin musulunci akan saki. Asalin hukunci kamar yadda muka ambata dangane da saki shine mamnu, an hana shi. Sai dai idan ta kai ta kawo abun ya ƙure babu yadda za a yi, shine kawai za a iya aukar da saki, shine na farko kenan. Kai daga jin wannan, to sai kai ƙoƙarin nisantar abin da Allah madaukin sarki ya hana domin ya zama cewa kayi abin da Allah madaukin sarki yake so. Na biyu, Allah madaukin sarki da ya tashi saka a iya aukar da saki domin a takaita hanyar yin saki, sai ya sanya saki a hannun wa? Sai ya sanya saki a hannun namiji. Wallahi tallahi da Allah ya sa saki a hannun mata da kun ji jiki. Ko ba haka ba ne? Sai Allah ya sanya namiji shi ke da riƙe da igiyar saki. Zai yi wasu matan ba ta da kirki, amma sai ya tuna cewa kai, yadda mahaifinta ya girmama ni, yadda mahaifinta ya man kaza ya man kaza, zan ci gaba da haƙuri, ba zan sake ta ba. Ko kuma yadda ƴan uwanta suke so na, suke ƙaunata, zan ci gaba da haƙuri da ita. Ko kuma yadda nake da zuriya da ita, ga ƴaƴa ɗaya biyu, zan ci gaba da haƙuri da ita. Amma galibi mata Wallahi yanzu in ka bata mata rai, inda tana da ikon saki a daren nan, sai in ana yin 1000 sai ta ma saki 1000. To da a ce su suke yin saki, to mazajen da za su riƙe da suke da mata, to za su zama ‘yan kaɗan ne. To domin taƙaita hanyar ko kuma yawan sake-sake, sai Allah maɗaukin sarki ce kai namiji, saboda kai ke da ƙarfin zuciya da hangen nesa da kaza da kaza, ba muna nufin mata ba su da hangen nesa ba, amma su ma kansu sun cewa suna da bambanci tsakaninsu da maza. Sai aka sanya wannan igiyar a hannun namiji. Na uku, sai aka sanya ka'idan cewa bai halasta namiji ya saki matansa tana cikin abin nan, tana cikin jinin haila. Ka gani wannan ma an takaita. Amma sai kaga cewa idan sakin ya zo kowane hali sai ya saki. Yanzu haka ina handling wani case. Mijin ya bugo, bayan an yi sakin matsalan kenan, za ka ga cewa an dami limamai, ana ta bugowa, ya hukuncin kaza, ya hukuncin kaza. Ya yi ɗaya ya koma, an yi biyu an koma, yanzu kuma ya aukar da na uku. Kun san hikima? Sai ta ce ai haila take yi, kuma ai an ce wai sake cikin haila ai bai yi ba. Saboda haka nan sai a buga ma wannan, a buga ma wannan, a buga ma wannan, a buga ma wannan. Ka duba irin wannan bayan an yi nadama. Sa'an nan abu na huɗu, domin takaita hanyar saki, sai Allah maɗaukin sarki ya haramta maka idan har sakin ya auku, to kada ka kore ta, kada ka yi mata jifa da kaya, ta zauna a gidanka, kayi saki ɗaya ta zauna. Ka ciyar da ita, ka tufatar da ita, ka kawo mata sabulu, ka kawo mata abinci, ka kwalliyarta, ta zauna, ba wani mu'amala saboda ka ce ka sake ta. To wannan tsawon lokacin sai ya sanya ka fara tunani, ka ni me yasa ma na yi kaza? Ita ma ta fara, me ya sanya kaza? Sai ya zama cewa an zo an ba juna haƙuri, sai ya ce ya mayar. Me ya kawo wannan? Saboda hikimar takaita sakin da kuma ba da daman a iya komawa idan an yi ɗaya ko kuma an yi biyu, sai Allah ya ce ta zauna. La tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina. Sa'annan abu na biyar, Allah maɗaukin sarki sai ya sanya adadin sakin ya zama karo uku. Da a ce idan mutum ya ce sau ɗaya ya saki har abada an rabu, to da bala'i ya auku. Amma Allah saboda hikimarsa sai ya sanya aka baka dama ta ɗaya. In ka yi sakin nan sai wani tunani ya zo ma, sai ka ce kai abin nan bai kamata ba, sai ya zama ka mayar. In ma na uku na biyun ya faru, a bisa dai abubuwa sun kai sun kawo, nan ma kana da daman saki, amma da an ce sakin nan ɗaya ne, to da akwai musiba. To a fahimci irin wannan, Allah ya yi wannan ne domin takaita hanyar rabuwa, ya zama cewa kowa ya kama abin ya kama gabansa. Sa'an nan abu na shida, a tare da haka idan an samu rashin fahimta, sai Allah ya shar'anta ma miji ya matansa wa'azi, ya jawo hankalinta, in ta ƙi ya abin nan ya ƙaurace mata. Wannan matakin da Allah maɗaukin sarki ya ambata, wallati takhafuna nushuzahunna fa'iduhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna fa in ata'anakum fala tabghu alaihinna sabila inna Allaha kana aliyan kabira. Suratul Nisa ayata 34. Sa'annan na bakwai, sai Allah maɗaukin sarki ya shar'anta zaman sasanci. Wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. In dai an ta turnuko, an ta kaiwa ana komowa, sasanci ya gagara tsakaninka da ita, sasanci ka gayyato abokinka an tattauna abu ya gagara, a makauta ya gagara, aka ce fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. A samo wakilai, wakili daga ɓangaren ta, wakili daga ɓangaren ka, a zauna da ku duka, suna da ikon su gaya maku, suna da ikon su ce baka yi daidai ba, baka kyauta ba, har duka ma za su iya yi. Su sasanta. Allah ce in yurida islahan, idan manufansa shine a samu sulhu, a samu daidaito, yuwaffiqillahu bainahuma, Allah madaukin sarki zai musu muwafaqa, zai datar da su. To ƴan uwa, idan muka duba waɗannan matakai a taƙaice, wani mu ambaci guda bakwai kawai, za mu ga cewa Allah madaukin sarki ya sanya wasu abin da ake ce ma quyud, tarnaki da dabaibayi wanda yake zai kuntata hanyoyin sake-saken aure. Amma yanzu sai ga cewa abubuwan nan gaba ɗaya an haurar da su. Idan mutum ya tashi sakin dama kawai kamar ya sawo ta a kasuwa ne, ya buga ya buga ya buga ya ƙwalla da ita.
Ya zage ta ‘yar matsayata, ‘yar kaza, ‘yar wane ne kaza kaza, sannan ya harbar da ita, magana ta ƙare. Allah kiyaye. Gaba ta gaba, dalilan da ke kawo rabuwar aure. Allah ya sauwaƙa mana. To ‘yan uwa, kamar yadda muka sani, ban zauna a nan ba domin bayyana ga iyakar dalili ko kuma wanda ya fi kowa sani dalilan da ke kawo rabuwar aure. Kowa, ƙila a nan wurin kowa yana da irin nashi experience ɗin. Ƙila yanzu haka kowa akwai abin da ke tsunkulin shi dangane da matansa. Ita ma can wurin tana can gida akwai abin da ke tsunkulinta dangane da shi. Wanda kowane daga cikin wannan dalilan yana iya kawo sanadiyyar rabuwan aure. Saboda haka yana da wuya wani mai nazari cikin masu nazari ya ce maka dalili ɗaya, biyu, uku, huɗu zuwa kaza su ne dalilan da ke kawo rabuwan aure. Bai zai yiwu ba. Bai yiwuwa. Sai dai kawai mutum ya ambaci abin da yake ganin cewa su ne abin da hankalinsa ya kai zuwa gare shi. Amma za ka iya, idan ka tsaya kai nazari, za ka iya taƙaita waɗannan dalilai kuma ka ƙunshe su, ka tattara su cikin manya-manyan dalilai guda uku. Na farko, dalilin da ya shafi su kansu ma'auran, mata da miji. Ɗaya kenan, dangane da ma'aura, dalilin wato da ke da alaƙa da su mazaje. Sannan dalilin da ke da alaƙa da ita matar, sa'an nan dalilan da suke da alaƙa da matar da mazan da namijin su kaɗai, dukansu. Wannan shine ɓangare guda. Akwai abubuwan da mazaje suke jawo shi da zama cewa saki ya auku. Akwai waɗanda yake matan ne suke jawo shi. Akwai wanda yake da macen ne da namijin ne su ne suka haddasa ma kansu bala'in saki. Kashi na biyu shine dalilin da ya shafi makusanta. A ƙarƙashin wannan zaka iya duba dalilai da ke da alaƙa ga iyaye. Wasu iyayen suke haddasa saki saboda fitina da matsala da rashin dattako. Sannan na biyu, dalilin da ke da alaƙa da ‘'yan uwan miji ko kuma ‘yan uwan mata. Sannan na uku, dalilai da ke da alaƙa da maƙwabta ko abin nan ko ƙawaye, abokai da ƙawaye. Sa'an na huɗu, dalilan da ke da alaƙa da maƙwabta. Wannan duk gabaki ɗaya za ka iya kasa su a ƙarƙashin wanda dalilan sakin aure wanda suke da alaƙa da makusanta. Sa'an nan kashi na uku za wanda za ka iya cewa sauran dalilai, wanda a ƙarƙashin wannan za ka iya sanya alaƙa mummuna, alaƙar da mazan ko matan, matan sun suka fi alaƙa da bokaye. Allah kaɗai san aurarrakin da suka rabu saboda mata masu bin bokaye. Abu na biyu, alaƙa da wato dandalin sada zumunci ko kuma raba zumunci kam, abin da ake cewa social media. A wannan dai maganar da muke yi, social media to dandali ne na raba zumunci. Galibi, idan ka ɗauke shi kai nazarin alaƙar da ke tsakanin mata da miji, to social media to ba dandalin sada zumunta ba ne ba, dandalin raba zumunta ne ga mafi yawa daga cikin abin nan ma'aurata. A ƙarƙashin wannan kuma za ka iya duba ƙungiyoyi, bayyanar ƙungiyoyi masu fafutukar 'yancin mata da kuma a hankali a hankali yawaitar 'yan liwaɗi da 'yan maɗigo. Wannan ma wani dalili ne wanda za ka iya sa shi ƙarƙashin sauran dalilai wanda yake yana raba auratayya. Sa'an nan sake-sake ta hanyar abin da za ka iya cewa ƙaddara ne. Haka Allah maɗaukin sarki ya kawo, alal misali ba laifin matan ba ne, kuma ba laifin mijin ba ne, kuma ba laifin su ne su dukan ba. To sa'an nan banda wannan, duka waɗannan dalilan gabaki ɗaya idan za mu zo mu bayar da misali, gabaki ɗayansu in ka tattare su ka gama nazari a kansu ko guda nawa ne, idan za ka ambaci guda 100, to gabaki ɗayansu suna da tushe guda ɗaya, dukkan su reshe ne. Kamar abin da likita ke ce ma symptoms. Idan mutum na malaria misali, zai ji kansa na ciwo, zai samu zazzaɓi, zai kaza, zai kaza, sai ka je ka sha Panadol, za ka warke? Za ka ɗan samu sauƙi na awa ɗaya, awa biyu, amma zai dawo, ko ba haka ba? To in ka dawo cewa kullum Panadol za ka sha, kullum Panadol za ka sha, to har abada yana da wahala ka warke. To saboda haka nan sai an san menene tushen, kuma aka je aka yi maganin tushen, sa'an nan a samu mafita. Menene wannan dalilin? Dukkan dalilan nan zaka ga cewa suna da alaƙa ta kai tsaye ko kuma ta fakaice na mai taka dokokin Allah Tabaraka wa ta'ala. Daga namijin da macen, ko kuma daga gare su gabaki ɗaya, ko su iyayen, ko maƙotan, ko abokan, ko ƴan uwan, za ka cewa abubuwan da ke kawo, idan za ka ambaci dalili 100, to idan kai nazari za ka iya alakanta shi kai tsaye da taka dokokin Allah da yamma dokan Allah maɗaukin sarki tawaye. Wannan kenan. To sai mu je kashi na ɗaya na dalilan da suka shafi maza, waɗanda mazan ne su ne ummul aba'isin hasa ko kuma rura ruguza gidansu da kuma mai haddasa sake-sake. Daga cikinsu akwai rashin adalci na namiji. Ko da ita ɗaya ce, akwai mazaje waɗanda yake ba su da adalci. Amanar da aka ɗora maka, wakilinka ya ce ya ɗauka kuma zai gaya maka, ko bai gaya maka ba, ka sani a matsayinka na musulmi waɗannan amanonin suna nan a kanka, sai ga cewa mutum ya banzatar da wannan. Ta zama masa kamar wata dabba a hannunsa, kuma ba inda za ta je ta kai ƙara, domin za ka san wasu mazajen miyagu ne na ƙarshe. Za ka ga suna ta kyautata ma iyayen, suna ba su abinci, suna ba su kuɗi, suna wane ne, suna wane ne, wallahi bai sai ta kai ƙara ba. Yaron kirki tashi mara albarka, je ko ba kaza kaza, ba a san irin wahalar da take ba. Shi kuma yana nan mugu yana gallaza mata. To yana daga cikin irin wannan rashin adalci na maza, balle kuma a ce mutum yana da ɗaya, biyu, uku ko huɗu. Zahiri da Allah ya ce fala tamilu kullal maili fatadhuha kal mu'allaqa. Da yawa daga cikin mataye a yanzu suna zaman fursuna ne, kaman waɗanda ke cikin prison. Ita ba a sake ta ba, balle ka ce an sake ta wani aure ta. Ita kuma ba a riƙe ta da mutunci a matsayin mata aure ba, ta ji cewa eh ita ma tana da wani karama, tana da wani ɗaukaka, tana da wani mutunci na cewa ita matan aure ce ba. Waɗannan matan da suke fuskantar irin wannan, Allah kaɗai ya san yawansu. Allah ya ba su mafita, Allah ya sa mazan kuma su ma su gyara. Sa'an nan a ƙarƙashin dalilan da maza ke haddasawa na sake-sake rabuwan aure, akwai aurarraki na barkatai ba tare da nazari ba kuma ba tare da manufa ba. Yadda muka ambaci manufofin aure ɗin nan, kai ka san cewa ba wani abu ne na wasa ba. Abu ne wanda Allah maɗaukin sarki ya shar'anta shi da waɗannan manufofin, kuma idan ka san cewa za ka taka waɗannan manufofin kuma ba za ka yi aiki domin ci musu ba, to kada ka yi. Saboda zai zama maka sanadiyan samun fushin Allah maɗaukin sarki har ma shiga wuta in mutum bai hankali ba. To akwai ire-iren waɗannan aure barkatai, za ka cewa mutum na cikin wahala, wani buɗi na zo masa kai, loan ma zai je ya karɓa a ofis ɗin su kila. Wallahi sai ka ji cewa ai wata jawara ta ce wata nasa shi kadai ake so. Ka ji mugun, wai shi ake so. Nan sai ka ji cewa an ɗaura mashi aure. Ko ciyarwa fa bai iya ciyar da matar da ke gidan da 'ya'yan. Amma aure gashi nan, aure abin nan, aure barkatai. Wallahi ko ranar Litinin wani limami ke gaya min cewa wani abokinsa ya zo yake gaya mai ai zai abin nan zai ƙara aure. Sai za ka ƙara aure? A wannan yanayin, a yadda kake ciki, yadda na san rayuwarka. Hatta matarka ta gaya min cewa ba kullum ne suke iya samun abinci ba. Amma a haka sai da ya je sai da ya ƙara auren. Ka gaya man yanda zai bayar da amana da ke kan shi da mas'uliyan da Allah maɗaukin sarki zai ya ɗora masa. Ka gaya man yadda wannan auren zai yi rai. Ka faɗi abin da zai hana wannan auren mutuwa. Amma sai mutum ya ce ya dogara ga Allah, haka ake dogaro ga Allah. Aure mutum kawai saboda kawai yana so ya aure, babu nazarin yana iya ɗaukar ɗawainiyar nan, yana da lafiyan, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, babu. Kawai shi dai kawai sha'awar shi ta rufe mai ido, saboda haka nan kawai ya yi ƙundumbala. Ya je ya jefa ɗiyar mutane cikin bala'i, shi ma ya jefa kansa cikin bala'i, sannan a haifi yara su ma su taso cikin bala'i. Su zama suna da iyaye amma su rayu a matsayin marayu, ba abinci, ba ilimi, ba tarbiyya, ba kaza, ba kaza, ba kaza. To fi sabilillahi maza a gyara wannan. Sannan a wani misali har yanzu akwai wani limami, dama yana da matansa da aka hana ma limamin gari ya rasu, sai aka bashi limanci. Kafin ka ankara Sai aka bashi ɗiyar tsohon limami. Kaji biyu kenan ko? Na uku sai mai kuɗin garin shi ma sai bashi mata. Na huɗu sai sarkin garin shi ma ya bashi mata. Kun ga an samu mata na? An samu mata huɗu. Rayuwa tun ana dai daɗi, ana daɗi, ana daɗi, abubuwa suka zo suka fara ɗaci. Sannan matan nan suka fara kuntukewa da faɗa. Ya rasa inda zai sa kanshi. Sai ya alwashi cewa wallahi tallahi sai na rage matan nan. Yayi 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 ne ya kwantar da hankalinsu, abu ya gagara. Sai ya zo, tun da ya ɗauki wannan alwashin, sai ya zo bakin ƙofa gidan sai ya laɓe. Ya ji ko Allah zai sa ya ji da wance da wance suna faɗa. Kawai ya dire cewa duk na sake ku. Kuma wani ikon Allah daga nan ko ba su ƙara faɗan ba. To da Allah ka duba irin wannan. Lokaci guda ya yi biyu, ya yi uku, ya yi huɗu. To ya kamata gaskiya duba da irin wannan maƙasid ɗin, manufofi da hikimomin da Allah ya sa ya shar'anta aure. Namiji idan zai aure ya duba amana da nauyin da ke kansa, ya san cewa zai iya sauke wannan abun nan, wannan mas'uliyar. Sa'an nan abu na uku, watsar da ɗawainiya da Allah maɗaukin sarki ya ɗora ma magidanta. Mutum za ka ga cewa yana da ikon ciyarwa da tufatarwa da wane da wane ne, sai ya bar iyalansa cikin wahala. Ba ciyarwan, ba tufatarwan, babu girmama su, babu ɗaukar ɗawainiyarsu. Ka yi iyakar liyunfiq zu sa'atin min sa'ati. Kana da hali ka yalwata ma iyalanka. Baka da hali ka yi gwargwadon yadda kake iya, wanda hatta su matan su san cewa lalle kana iyakar ƙoƙarinka. Amma watsar da wannan mas'uliyan yana sa ya zama cewa mata sun shiga cikin kunci, cikin wahala, cikin tashin hankali, har ya zama cewa su da kansu sun nemi abin nan a zo a rabu. Sa'an nan daga cikin irin waɗannan dalilai waɗanda ke haddasuwa daga maza, akwai zagi har ma da duka. Zai ci mutuncinta, zai zage ta tun daga farko har ƙarshe, har duka ma, saboda zalunci. Allah kiyaye. Sa'an nan abu na biyar a ƙarƙashin wannan shine ƙarin aure tare da mummunar niyya na wulaƙanta uwar gida. Idan mutum na buƙatar ya ƙara aure ba a ce kada ya ba, amma ya zama cewa kyakkyawan niyya ce, yana da niyya mai kyau. Wannan wadda suke tare bata gajiya ba, kuma ba rashin ƙaunanta ba ne ba, kuma ya fahimtar da ita ko da ba za ta fahimta ba dai, amma ya nuna cewa dai ba yayi ne domin ya wulaƙanta ta ba. Amma wani ma zai ce ai zaki gane kuranki, zaki gane kuranki. Tanadin da yake mata shine me? Yayi aure. Yana yin aure shikenan ya kulle ta, tana gidan, amma ba ta da wani haƙƙi na kwana, ba ta da wani haƙƙi na abinci, ba ta da wani haƙƙi na girmama, ba ta da wani haƙƙi na kulawa, ba ta da haƙƙin komai. Saboda haka tana nan an yi kwandam ɗinta, an yi dumping ɗinta. To ire-iren waɗannan abubuwan ka nuna muka gaya min yadda gida zai tafi daidai. Kuma a irin wannan idan ka dubi wannan, wane ne ummul abayasin rusa gida? Iyakar waɗannan dalilan biyar ba su kaɗai ba ne ba, suna da yawa. Aurarrakin da suka rushe Allah kaɗai san iyakansu. Saboda haka mazaje a gyara. Na biyu, dalilan da suka shafi mata. Na farko daga cikin wannan abin da za ka yi ambata akwai rashin koyon zamantakewar ɗin kafin aure. Ita kanta zamantakewar ba a koye ta ba, saboda rashin adalci na iyaye, saboda rashin adalci na al'umma. Yanzu yarinka za ta gama me? Za ta gama university, a ce kafin ta samu aiki, ko kuma ta gama secondary kafin ta samu admission, sai ka ce bari a je a kai ta wani computer training don ta ƙara samun mai, don ta ƙara samun wani gogewa da kuma wani ci gaba na rayuwa. Ko kuma a kai ta abin nan, a kai ta wani catering school ta koyi kaza, ta koyi kaza. Amma a irin wannan iyayen da za su yi tunanin cewa su kai 'yarsu ta koyi kaza, ta koyi kaza, wanda yake zai kyautata duniyarsu, ba su taɓa tunanin cewa su kai ta inda za ta koyi zamantakewa da miji ba kafin ta yi aure. Saboda an ɗauki auren kawai je kana yi ka. Mutum dai kawai ya isa aure, yana da kuɗi, yana da muhalli, shikenan kawai an ce an je an yi aure. Aure ba haka yake ba. Aure ya wuce haka, manufansa ya wuce haka kamar da muka riga muka ambata. Saboda haka nan dole ne ya zama cewa iyaye sun koyar da 'ya'yansu zamantakewa a ƙarƙashin shari'a ta musulunci. Akwai wata ƙungiyar mata bayan Allah wanda suka kafa ƙungiya Sisters Halakat ne ko wani abu da kama da haka. Aikin da suke yi kenan, marriage counseling, ba mazaje mataye shawara, yaran tun kafin su aure, da mazan, da wane ne da wane ne. Kwanakin baya wajen wata guda suka ce suna neman abin nan tattaunawa da ni. Suka ce wallahi suna fuskantar matsala, mutane ba sa zuwa, ba sa zuwa. Na ce ku yi haƙuri, duk wanda ke talla abun alkhairi to ba kai tsaye zai samu masu saye ba. Yanzu da a ce wani rugun tsume ne, a ce ku ne ke tallata su irin su DJ ɗin nan masu abin nan, to da sai kun tura customers. Amma in a shekara guda mutum ɗaya kuka samu wanda Allah ya sa kuka yi masu, kuka ba su shawara, kuka yi shirye da su, suka yadda, to ma Allah madaukin sarki godiya. Li an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin na'am. Saboda haka kada ku gajiya. To irin wannan ya kamata a ce an samu wasu cibiyoyi da ke karantar da matasa yanda ake zamantakewar aure domin idan an yi shi ya ɗore. Sannan abu na biyu, akwai mummunan kishi ta ɓangaren mata wanda yake yana ruguza auraraki da yawa. Akwai misalai da yawa, kaɗan daga ciki, saboda kishin wata mata. Mijinta ne fa yake addu'a. To Allah ya sa kuma sai ya buɗe sauti har ta ji. Addu'an fa ba ma shi yake ma kansa ba, abokinsa yake ma addu'a. Ya Allah, abokina wane yana samun matsala, ya nema an hana shi, ya nema an samu matsala, ya Allah ka taimake shi, Allah ka, sai ta buge hannunsa. Kai mahaukaci ne? Eh, kai baka san hadisin manzon Allah ba da ya ce idan kai ma dan uwanka addu'a bayan bi zaharil gaibi mustajabat? Cewa in kai ma dan uwanka addu'a bayan abin da ka roƙa mai, Allah zai ce Allah karɓar ce, kai ma haka. Eh, ma'ana to abin da take gudu kada a karɓa shi ma mala'ika ce kai ma kai ta ba ta samu ƙari. Allah ya sauka. To za ka ga a ƙarƙashin wannan maganar kishi ɗin nan za ka samu labarai wanda yake mace ta kashe kishiyarta a sandiyar me? A sandiyar kishi. Ko kuma ta lalata rayuwarta ta hanyar sihiri da zuwa wajen bokaye. Duk ana samun wannan. To ya za a yi aure ya zama cewa bai rabu ba? Shi kan shi mijin ma a wani yayin ko bai tsira ba. Maza nawa aka sa wuka aka halaka ko a Najeriya nan? Na karanta a wata mata, waya kawai suka yi da mijinta. Ya kana ina ne, kaza kaza, suka gaisa. A ashe irin abin da bature ke cewa background ɗin nan can gefe gefe, sai ta ji sautin mata. Shi zai gane kuran shi. Kawai abin da ta ɗauka yana ce yana harka da wasu mata. Kafin ya zo ta tanadi wukarta. Yana zuwa kawai ta buga mai wuka ta kashe shi. Saboda kishi kawai ta ji sautin maganar mata a gefe gefe, maganar shi don suna waya. To kaga kishi yana daga cikin dalilai waɗanda suka shafi mata da ke rugurguza abin nan aure. Sa'an nan akwai cin ɗamarar fitar da uwar gida tun kafin a shigo. ‘Yan mata, Allah shirya da su. Wasu daga cikinsu wanda musamman ba su samu tarbiyya ba, wallahi tun kafin ta zo, tun kafin ta shigo auren ta san cewa mijin tana da wannan wanda za ta aura yana da mata. To kafin ta zo ta riga ta yi ɗamara, ta sha dafi, ta ɗauki matakai na cewa matukan ta shigo gidan nan ka uwar gida kan waje road. Ko ta wace hanya, ko ta hanyar fitina, ko ta hanyar sihiri, ko ta hanyar makirce-makirce iri-iri, ko ta hanyar mene kuma in ya zama cewa ‘yan mata suna da irin wannan tunanin, ya za a yi ba za a samu sake-sake ba. Sa'an nan akwai faɗace-faɗace tsakanin kishiyoyi, za ga an rasa gane kai, kullum faɗa, kullum fitina, kullum har ya zama cewa ana neman rai. In miji ya ga haka abu ya yana neman ya faru haka, dole ya zama cewa ya rabu da wata. Akwai makirci na kishiyoyi, makirci iri-iri wanda yake ba sai mun yi bayani ba. Sannan rashin biyayya ga miji, ce yi kaza, Allah bai saba ma Allah ba. Ta ce kai ɗin me, kai ɗin banza, kai ɗin wane ne, shi ke ciyar da ita, shi ke tufatar da ita, amma ba ta ɗauke shi da darajar komai ba. Ka gaya ma yadda aure ko zamantakewa za ta ɗore a irin wannan. Akwai rashin tattali da ɓarnata kayan amfani. Yadda ake fama ɗin nan, ka ɗan sawo abubuwanka, ka ɗan yi lissafin ka, kana ganin cewa za a rarrafa zuwa wata ɗaya. Ana yin sati 2. Eh?
Za ka ce ma ba kaza, ba kaza, ba kaza, dama ka dawo cikin tension. Eh? To irin wannan sai wanda ya kai hankali nesa, wanda ke da imani ya mai da al'amarinsa ga Allah, yanzu abu kaza da kaza, kuma barnatarwa aka yi. Bai isa din ya kare ba, saboda haka mata a zama masu tattali, ta yadda yake ba har miji ya zaton cewa abu kaza ya kare, amma ana nan ana lallaba shi saboda me? Saboda economy da irin iya tattalin gida. Akwai dalili na ƙazanta, matan da ba su da tsafta, suna goyo yaro ya fitsari, ya kashi, ya tumbuɗi, ya wane ne, komai ko ta shigo gado karni, gida karni, ko irin wannan kaga miji ba zai ji daɗi ba. Sannan akwai raganci da sakin ayyuka, mafi yawan ayyuka ga 'yan aiki. Akwai matan da suna ganin cewa ai matsayi ne, mijinsu yana da hali, ya ɗauko masa mai kaza, mai kaza, mai aiki kaza, mai kaza, saboda haka nan ita sai dai ta ba da umarni, ba abin da take yi. Kai akwai matan da saboda sakarci da raganci, hatta underwear na mijinta yar aiki take baya da ta wanki. Hatta zuwa ɗakin mijinsa a gyara masa gado ai wane ne, yar aiki take yi. Ka gaya mai yadda miji zai farin ciki da ita. Ba magana abinci ake yi ba, dama an sakar masu kawai ga baki ɗaya. To duk lokacin da mijin ke ci abinci ya ji daɗi, credit ɗin yana zuwa, yabo da yana zuwa gawa, yana zuwa ga 'yar aiki. Saboda haka duk matsayinki, duk ofisanki, ko ke famsek ce, wallahi zama cewa akwai wani abinci na musamman wanda ke kin keɓanta, ke kike ma mijinki wannan abinci. Ba ya zama cewa ke kin sake komai saboda kina ganin cewa ai ke kin isa, kina da matsayi ko kuma kina da wata martaba ta musamman. Wannan dole ne mata su san wannan kuma su gyara shi. Sa'an nan akwai mata waɗanda yake masu ƙoƙarin hana miji ya kyautata ma mahaifansa. Suna nan, bai isa ba in har ta samu hali, wallahi in har zai ba mahaifiyarsa ko mahaifinsa wani abu, wallahi sai dai a ɓoye. Amma ita kuma kowa nata suna gidan, da ƙannanta da yayyanta da wane ne nata, kowa yana gidan, amma wani bai isa ya zo daga ɓangaren mijin ba, bai isa ya ɗauki wani taimako a hali tana sani, hatta mahaifansa da ya zama wajibi. Wallahi akwai mata irin wannan. To ka gaya mai in namiji tsayayye ne ya san darajar iyayen shi, ya zai kuma ya zauna da wannan matar? Eh? Sa'an nan abu na gaba, akwai bayyanar wasu ɗabi'u waɗanda suke da alaƙa da ‘yancin mata, wanda za ta ce ita bai isa ta mace girki ba, bai yiwa namiji ya takura ni, ko ya takura min rayuwa, ko ya wane ne, tana ganin cewa ita ta yi boko. To shikenan, tunda ba zai takura miki rayuwa ba, sai ya kawo wanda yake zai iya cewa yi kaza ta yi, bar kaza ta bari. Wa ya ja idan an yi saki a wannan karan? Mata ta ja. To a dalilai gaba wanda ya shafi mazan da matan. Na farko shine a ƙarƙashin wannan, yi ma dokokin Allah tawaye wajen neman aure da buki da kuma zamantakewa. Wannan ba ma sai an buɗe komai ba. Za ka ga cewa yana da wahala a yau ka bambance bukin musulmi da waɗanda ba musulmi ba. Yana da wahala. Kuma karka ce wai masu kuɗi, wallahi talakawan wanda yake ana yi da kyar, amma suna nan suna tanadin cewa matukan ran da za a yi bukin ɗayansu, to sai ka ga rashin albarka. To Allah madaukin sarki ya maka irin wannan ni'ima, ya maka irin wannan baiwa, ya maka irin wannan kyauta. Sa'an nan a zo tun yanayin neman auren ma an saka mashi raƙumi da akala. Ta je ta same shi, ya ɗauke ta nan su ta nan, ya ɗauke ta nan, ya je nan da ita, ya je nan da ita. Wasu ma har za a zo a ce to mama na dai biya mata kuɗin umara, za mu je umara, sa'an nan za mu je Dubai daga nan wurin. Ce to ba dalla, ma dalla, ma dalla. Ka duba da Allah saukowa. Ita tana ganin cewa ta haye, an samu mai kuɗi. Tsakani da Allah, daga cewa zai aure ta. To irin wannan an gina zamantakewa aure, an gina aure akan wannan tubalin, ka ce wannan auren zai ɗore. Tun daga neman auren ya aka ƙare, sannan bikin auren ya aka yi shi. Babu wani abun da za ka nuna cewa musulunci ne in ba zama a gaban liman ba a ce inna alhamdulillah, a roƙa a bayar a ce an karɓa, shine kawai zaka ce, amma duk sauran abin da zai baɗala ne, abin da zai ruguza auren ya kwashe albarkar shi ne. To wannan yana daga cikin babban turke wanda yake mazan suna yi, matan suna yi, wanda yake yana ruguza aure. Akwai ɗaukar mummunan halin zamantakewa na iyaye.
Saboda wata tana nan koyi take da wata irin mummunan zamantakewa da take da mahaifinta na rashin albarka da zagi da tsina da wane ne da wane ne. To wannan abun shine take ɗauka ta dai da shi gidan miji. Shi ma yadda yake ganin cewa mahaifinsa yana cin mutuncin mahaifiyarsa, shi ma a haka idan ya ɗauko ɗiyar wani abin da zai yi kenan. To kaga babu yadda za a aure ya ɗore a irin wannan. Sa'an nan akwai wani abu na gaba, ƙarya da yaudara da ɓoye ma juna wani abu da ya kamata a ce sun sani kafin aure. Akwai mazan masu bala'in ƙarya, akwai matan kuma masu bala'in ƙarya. Sai an zo an zauna ranar wanka, ya ji Bahaushe ya ce ba ɓoye cibi, sannan komai ya bayyana. Saboda haka nan sai ta ga cewa ya yaudare ta ko kuma ya ga cewa ta yaudare shi. Zaman in an ci gaba da shi ba zai taɓa yin daɗi ba, in kuma ƙarshen ta sai ka ga cewa an yi mai, an yi saki. Akwai ‘yan misalai da zan bayar a nan wurin. Akwai mutumin da ya bugo min waya, ya ce wallahi malam an cuce ni. Ya ce me ya faru? Shi ya ce shi a ƙa'idansa matan da yake so yana son ya ga cewa matan shi tana da gashi dam gashin kan. To shikenan da ya fara neman wannan sai ta lura ga abin da yake so. Sai ta je ta yi irin wannan a cuci maza ɗin nan da ake cewa. Ka san shine ake na gargajiya yanzu kan sai ta je a dasa mata ko? A sa mata iyakar abin da take so. Saboda haka ne yake ga cewa abin da yake so ya samu. Aka yi ta tafiya haka, aka yi ta tafiya haka, aka zo aka yi aure. Ranar da aka tare da asiri ya tonu, sai ga cewa gashin da ke kansa ya fi nata yawa. Ya ce malam ka ji abin da aka yi min, wallahi kuma ba zan zauna da ita ba. Na ce ka yi haƙuri. Ce ka yi haƙuri. Ya ce wallahi sakin ta zani. Kuma sai da ya sake ta. Kaga me ya kawo wannan? Yaudara. Ta gaya mashi abin da take ciki, in yana son ta ya so ta haka nan, in bai son ta wani zai zo kamar ya haɗe ta saboda ita yake so. Gane? Sannan kuma akwai wanda shi kuma shi har zuwa ma ya same ni, shi ma yaudaran shi aka yi. Ya nemi aure a matsayin cewa yana da tabbacin cewa budurwa ce bata taɓa yin aure ba. A haka aka yi ta tafiya, aka yi ta tafiya har ya zo wani lokaci ya ɗan fara tunanin, ya ɗan fara gano abun nan. Aka je aka zauna da mahaifansa suka ce a wannan abun nan kai, wannan magana ce mara tushe. Ya ce wallahi sai da aka yi aure ya ce malam na yi laifi, na biya toshi, na biya kuɗin kamu, na biya kuɗin dilka, na biya kaza kaza. Sai da aka yi aure tabbatar da cewa ta taɓa yin aure har tana da 'ya'ya biyu. Ya za a yi a zauna tsakani da Allah? To ko ba wannan yaudara ba, akwai yaudara iri-iri wanda matan suke kuma wanda yake mazan suke yi. Sannan wani misali na uku, shi ma wannan wani limami ne ya gaya min shekaran jiya. Ita kuma budurwa ce ta haɗu da wani ta hanyar social media ɗin nan. Kama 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 har magana aure. To ɗan Najeriya ne mazaunin ƙasar waje kuma yana da kuɗi kamar me. Saboda haka nan tana ganin cewa an yi kamu. So suka sa lokaci cewa zai zo ya samu iyayenta domin a tattauna maganan aure. Kun san saboda yaudara kuma da ta samu iyaye sokaye, ya talakawa ce. Suka ce to gaskiya kada mu bari mutumin nan ya zo ya same mu a cikin wannan gidan da muke. Sai suka shawarar cewa a sai da gidan. Sai aka sai da gidan, sai aka je kamar misali a ce Maitama, aka je unguwar masu kuɗi, sai aka kama haya. Aka kama haya kamar almara. Gaskiya fa labarin gaskiya da gaskiya. Ya zo aka je gida aka tattauna aka wane ne da sauransu. Tun daga ganinta da ya ga irin take-takenta ya ga cewa ba na tsatsa bace ba. Saboda haka nan aka gama abin da za a yi masu kyauta ta musamman ya koma. Ana ganin an tarko ya kama ko? Yana komawa ya ce baya yi. Yanzu ba gida kuma haya yanzu za ta ƙare kuma ba aure. Ƙarya ta ƙare. To kaga Idan aka faɗa da sokayen iyaye da abin nan yarinya duk sun haɗu akan yaudara. To ta yaya kawai idan akwai irin wannan yaudara a ci zama ko kuma zamantakewa za ta abin nan za ta ɗore? Wani dalilin akwai watsar da haƙoƙin juna, wannan ya shafi mace da namiji. Haƙƙinsa ne ki bashi haƙƙinsa ki ƙi, ko kuma kai nata ne haƙƙinta ka ƙi, wannan ba zai yiwu ba sai an ba da, sai an ba kowa. Walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf wal rijali alaihinna darajat. Kowa Allah ya ce kai haƙƙinka gashi, ki haƙƙinki gashi, kowa kuma ya bayar da wannan haƙƙi. Idan ya zama cewa an zo an takura an ki bayar da wannan haƙƙin, to akwai matsala, kuma abin da zai kai shine abin nan saki. Sannan akwai cin mutuncin juna da zagi da duka da wane ne. Zaka iske a wani lokacin matan ne ke cin mutunci, wani lokaci mazan ne ke cin abin nan ke cin mutunci, da rashin kulawa da rashin ba da haƙƙin. Wani oganmu yana ba mu labarin wani ɗan uwansu wanda yake ga bashi da lafiya kuma yana da hali, amma duk abin da zai shigo yana gangara account ɗin shi, dama akwai ATM, matan za ta je ta zare. Wallahi asibiti wannan ta je ta kai, wallahi ba ta kai shi asibiti ba, ta kai shi asibiti. Abinci wannan ba ta bashi, in ta dan wake sai ta ƙirga ƙwaya 20 ya ce bashi, kamar wani baby, ƙwaya 20. La haula wala quwwata illa billah. Sa'annan yan uwa, akwai mummunan tasirin dandalin sada zumunci. Wannan ya shafi maza, ya shafi wannan, ya shafi mata. Za ka ga cewa mutum ya ce ai friends ɗinsa ne, kuma ‘yan mata, ko kuma ita ce friend ɗinta. In ta fara chatting babu iyaka, ta ɗauki bidiyon, ta yi rawa, tana ɗauka, tana turawa, tana da friend a kaza, tana mazaje. Saboda yaudara da ha'inci, ya aje sunan mata a handset ɗinsa da sunan maza. Ita ma saboda ha'inci da yaudara ta aje sunayen mazaje a cikin handset ɗinta da sunan mata. Sai in Allah ya tona asiri, ka ga cewa Aisha ta bugo, sai ka ji muryar ƙato. Ka duba irin wannan musiba, irin wannan yaudara da ha'inci wanda ma'aura suke ma kansu, wanda yake ya kamata a san a samu mai tabbas da yadda da amincewa da juna a tsakanin juna. Ta yaya aure kawai zai ɗore? Ba a zauna akan abin nan, akan tsari da Allah maɗaukin sarki ya abin nan ya tsara ba. Za mu zo gaba akan maganar social media. Akwai tasiri na shaye-shayen miyagun ƙwayoyi. Mazan akwai mazan mashaya, akwai matan mashaya. Ka ga abin da zaka iya mu'amala da mashayi. In ya riga ya sha hankali ya bace. Ya zo ya buge ta, ya buge ta, ya buge ta. Iyayen sun ga su halaka, zai halaka masa ɗaya, dole su raba. Ko kuma ita ce mai sha. To duk wannan yanzu yadda ƙwayoyi, shan miyagun ƙwayoyi suka yaɗu, Allah kaɗai san irin aurarrakin da shaye-shaye suka raba. Irin wannan annoba da balahira wadda ta samu al'ummar musulmi. Sa'annan akwai zargin juna cewa ana yin ha'inci ko kuma haƙiƙanin cin amanar aure ta hanyar neman maza ko kuma ta hanyar neman mata. Za ka ga wasu gidajen an rasa samun zaman lafiya kwata-kwata saboda tana zargin shi cewa yana mu'amala da wasu, ko kuma yana zargin ta cewa tana mu'amala da maza. Kai wani ma an ma tabbatar, an tabbatar. Malam Aminu Daurawa, hafizahullah, ya ba da labarin wata mata wadda a sanadiyar irin wannan cin amana aka yi dai ta bibiyanta, aka yi ta bibiyanta, mijin ya yi ya ɗauka ya yi abin nan, ya yi pretending kamar wani saurayinta ne, aka ta yi tafiya wane ne, har dai ƙarshen ta aka yi appointment, aka haɗu. A lokacin nan ta san cewa ashe da mijinta ne suke tattauna. Saboda irin wannan balahira da muke ciki, ba tsoron Allah, an taka dokan Allah, an saki ka'idar musulunci. Sa'an nan ‘yan uwa, akwai to wannan kaga shi kan haifa mai, shi kan haifar da rashin kula, ya zama cewa mace ta fita zuciyar namiji, shi ma namijin ya fita zuciyarta, ta zama irin na jahiliya. Akwai dalili na 10, raina iyaye. Ta raina iyayenka ko kuma ka raina iyayenta. Iyayenta iyayenka ne, kai ma iyayenka iyayenta ne. Amma in aka zo ya zama cewa babu abin nan, ba kimantawa, ta raina su kuma kai kuma ka raina nata, babu yadda za a yi zamantakewa ta ɗore. Sannan raunin ganin girman shugabannin addini da dattawa na unguwa. A da dukkan mu nan mun sani, dattijo yana da ikon ya hukunta yarinya Ko kuma yaro za ta yi yaji ma maƙocinsu ne ya ce maza maza ki koma, kuma za ta koma. Amma yanzu yayan wan ubanta zai ce ayi kaza, ce a bakin ciki yake musu. Eh, ba za ta yi ba. Wan uba bai isa ya hukunta ba, ko kanan uba bai isa ya hukunta ba. Saboda haka ba ganin girman dattawa, ba ganin girman malamai, saboda haka wani bango ne wanda yake an ruguza shi, saboda haka nan ba za a ga daidai ba, kuma zamantakewa aure ba za ta yi. Kafin ka ankara, dattawa sun riga sun magance matsalan aure kafin ta kai ko ina a da. Amma yanzu ba a girmama su ma, balle ma ya san cewa ta san cewa akwai wani dattijo, ko kuma ya san cewa akwai wani dattijo a unguwa, ko kuma ya san cewa akwai wani limami ko wani malami. Babu. Allah ya mana magani. Akwai jahilci, akwai gadara, akwai yin bukunkuna na sabon Allah maɗaukin sarki da kecere ni wanda suke jawo fushin Allah maɗaukin sarki da mummunan zamantakewa. Sa'annan ɓangaren iyaye akwai wato takurawa da tilastawa ga yin abubuwan da shari'a bata umarni da su ba a cikin aure. A ce sai an yi kaza, sai an yi kaza, kamar wani haraji. Saboda haka nan sai ya ɗauki matan a matsayin kamar wani kaya da ya sawo a kasuwa, ba girmama iyayenta, ba girmama ta, kawai ya saye ta ne, abu kaɗan ya faru sai faɗa, sai duka. Saboda haka nan a koma shari'a, a koma a tsarin da Allah maɗaukin sarki. Sannan akwai raunin tasirin wasu iyaye wajen bibiya. Shikenan an yi aure, shikenan ba me ke faruwa ba, a ji me ke faruwa ba, a daidaita, ai maganin matsala kaza kafin ta ɓaci, ai maganin kaza, a'a shikenan an zura ido. Sannan kuma akwai rashin tsawatawa ga wasu iyaye. Zai ji cewa ɗiyarsa tana yin abubuwan da ba daidai ba, rashin albarka ga mijinta, ko kuma shi ya ji ɗansa na yi amma ba zai tsawata ba. Sannan akwai tsananin son duniya, kamar yadda na baku labarin wannan ɗiyar da ta ba iyayenta shawara a je a sai da gida, a je a kama haya. Sannan akwai iyaye waɗanda yake suna son sai sun controlling mijin ɗiyarsu, suna gidansu sai sun juya shi, sai abin da suka ce a yi, in ma sun ga dama, musamman suna da hali, kawai sai dai su ce matar shi dama tana da passport, suna da visa, taho za mu tafi Dubai, za mu je Ingila, za mu je. To ana yin haka. Mijin fa bai ma sani ba, balle ma har a tambayi izinin su. An mai da shi shara. Waɗanda ma ba su kai haka nan ɗin ba suna gudanar da gidansu, kuma suna son sai sun gudanar da gidan surukinsu. To in ba namiji wawa ba ne ba zai yi da wannan. Mace ta sani cewa babu wanda ke da girman haƙƙi a kanta daga lokacin da ta yi aure kamar wa kamar mijinta. Saboda haka iyaye suna da matsayinsu, miji yana da matsayinsa, saboda haka kowa a bashi matsayinsa sai a samu daidaito, kuma a samu abubuwa su abin nan su kai daidai. Sa'annan ga wasu surukai musamman mata, sukan ɗauki matar ɗansu kamar kishiya. Kishi yadda ka san kishiyarsu. Saboda haka nan ba ga maciji har sai ya haddasa abin nan an rabu. Sannan hana miji kulawa da iyalinsa gwargwadon iko. Wasu iyayen ba sa so su ga cewa miji ya yi ma iyalansa hidima. Ba sa so. Saboda haka nan in dai yayi to kana nan sakare nan ka kare kanta, kai wane ne wane ne da sauran. Yana taimaka musu, yana yin nasu, amma kuma ba sa son su ga cewa ya sauke nauyin da Allah ya dora mashi na abin nan na iyalansa. To a gurguje sai gudunmuwar ƴan uwa, nan ma ƴan uwa suna taka rawa na matan da namijin wajen ruguza aure, ba mu da lokacin bayar da misali. Gudunmuwar abokai da ƙawaye, su ma me suna da nasu gudunmuwan da suke baya na rushe aure. Musamman ingiza mace in aka samu wawuya ta zo ta hatta ta dinga gallaza ma mijinta har ya sake ta. Shi ma wannan rayayyen labari, tana da ƙawa ta yi aure, mijinta mai hali, suna university. Sai ya zama cewa sai ta riƙa zuwa da ƙawan nan tata gida saboda ta taimaka mata. Tana taimaka ma ƙawan ma'ana su zo daga makaranta an gama lacca a zo gida a huta a ci abinci a wane ne, kaga ai abin alheri ne ko? To ita kuma sai ta samu dama ta dinga tura ta, ai wannan mijin naki ya rena ki, ai ni ba zan yarda da wannan wulakanci, a za ka za ka za ka Allah ƙawata. Aka yi ta yin haka, aka yi ta yin haka, ta fara hura mai wuta, ta fara hura mai wuta. Ƙarshe dai abun ya kai ya kawo ba yanda zai ya sake ta. Yana sakinta, ƙawa shikenan kuma ta Mai. Rayayyen labari ne, ba duk labaran nan da nake baku ko babu wani na kirkira ko abin nan, ko dai kai tsaye aka zo aka gaya man, ko kuma wanda ya gaya man shi ya treating case din a matsayin shi na limami. Allah ya sauka. To sannan sai mu je wajen sauran dalilai. A ƙarƙashin sauran dalilai akwai bokaye. Balahiran da bokaye ke haddasawa a cikin al'umma da ruguza auraraki, Allah kaɗai san iyakansu. Wannan ma wani magana ne mai zaman kansa, mu ƙyale ta a nan wurin. Sa'an nan dalili na alaƙar wayar hannu da dandali na social media, mun ɗan taɓa wannan. Wannan yana sanya a samu wato rashin ba da kula da ta dace daga mata ko daga miji saboda duƙufa akan waya. Za ka ga miji ya shiga gida kawai yana nan yana chatting, ya shiga nan ya shiga can wurin, matar ta ba shi labarin kaza ta wallahi bai san abin da take cewa. Ita ma shi ma ya ce mata kaza, ya ce mata kaza, ba ta san abin da. A gida suna zaune sai dai su magana da kansu ta hanyar waya. In dai tana so ya amsa mata sai dai ta ga su fa zaune a falo. Saboda ta shiga yana cikin wata duniya, ita ma tana wata duniya daban. Saboda ka ga wannan mawadda da rahama da tattaunawa da sanin matsalan juna da wane ne babu ita kwata-kwata. Saboda haka ya za a yi aure kuma ya dore. Sannan za ka ga cewa mata suna zuba bidiyon, in ta wani sabon ɗinki sai ta ɗauki hoto sai ta tura. Wata ma ta yi rawa, ta sa kaya na fita arziki, ta yi rawa, ta ɗauki bidiyo ta tura. A shiga Instagram, a shiga WhatsApp, a shiga Telegram, a shiga abin nan TikTok, a shiga wane ne, a shiga duk wani bala'i ana na ana. Sannan ta tara ɗimbin maza a matsayin friends nata, shi ma ya tara ɗimbin mata a matsayin friends nasa. Ko shekaran jiya wata mata ta bugo min waya. Allah sa mijinta yana zaune. Ta ce wallahi ita kwata-kwata auren ba ta da sha'awar auren kwata-kwata. Saboda mijinta yana alaƙa da mata. An yi, an yi, an yi, an zauna, an zauna, an zauna, abin nan ya gagara. Ta ce ita kam ba ta ƙaunan shi kwata-kwata. So take kawai sai ta rabu da wannan mutum. Na ce yana ina? Ya ce gashi. Na ce sa hands free. Muka tattauna, ne mai nasiha, na masa faɗa, nuna mashi gaza kaza. To wala za a gyara. To Allah sa ya gyara. To mazan na haka, matan ma suna abin nan, suna haka. Saboda haka wannan friends din suna haifar da mai, suna haifar da rashin tabbas. Mutum bai yarda da matan shi ba, yana zargin ta, ita ma mai, ita ma tana zargin sa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauka. Sa'an nan bayyanar ƙungiyoyi na fafutukar 'yancin mata da 'yan luwaɗi da 'yan maɗigo. Za ku ga cewa wannan musibar ta masu luwaɗi da masu maɗigo tana nan tana yaɗuwa, Allah kaɗai ya san waɗanda suke cikin wannan harkar. Kuma ga daga lokacin da mutum ya shiga wannan harkar, idan namiji ne, wallahi maganar mace ma ta gamsar da shi ko yana sha'awar ta kwata-kwata babu. In ma dai yana da matan suna nan su mai to su mai, shikenan magana ta ƙare. Wata alaƙa kwata-kwata baya da sha'awar su. Ita ma daga lokacin da ta kamu da wannan harkar maɗigon nan, to miji ba ta da buƙatar shi kwata-kwata. To wannan musibar tana nan tana yaɗuwa a cikin al'ummar musulmi. Allah madaukin sarki ya mana magani, Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare mu. Sa'annan ƙungiyoyin da ke nuna ma mata cewa suna da ‘yanci, su zo a buga da su, ya za su yadda wani ya controlling ɗinsu, ya juya su, ya wane ne? Akwai matan da suke da irin wannan aƙida, saboda haka zai wuya namiji ya zauna da irin waɗannan mata. Sa'annan da dalilan sake-sake ta hanyar abin nan kaddara zaka ce, rashin lafiya alal misali, ba shi ya ɗora ma kansa ba, ba ita ta ɗora ma kanta ba. Idan ya kai ya komo wani lokaci wasu za su iya daure har a rasu, amma wasu kuma sanadiyar rashin lafiya sai a zo a rabu. Akwai dalilin rashin haihuwa, wasu matan ba su iya daurewa, ko kuma wasu mazan su suna da zaɓi sai su ƙaro ta biyu ko ta uku, in an yi sa'a sai a samu. Amma ita macen wata kuma sai ta daure har ta bar duniya a haka, wata kuma sai ta ce a'a, ta ba za ta zauna ba, duk yadda za a yi sai an raba, sai ta je in Allah ya taimake ta ta samu, in kuma abin nan haka dai za ta rayu. Sannan akwai canji na halin tattalin arziki. Zai yi miji yana da hali, yana ma iyalansa hidima, duk abubuwan da suke so ai kaza ai kaza, nan abubuwa suka canza baya iyawa, wallahi tallahi wata ba za ta zauna ba. To wannan ma yana da cikin dalilan. To sai gaba ta kusan biyun ƙarshe, menene illolin da rabuwar aure yake haifarwa. ‘Yan uwa, rabuwar aure yana haddasa balahira da annoba da matsaloli da tashin hankali da taɓarɓarewar al'amura ga su kansu ma'auran da yara da al'umma gabaki ɗaya. Daga ciki akwai tozartar yara. Idan aka samu yara kuma sa'an aka zo aka aure rabu, to wurin wa za su koma? Galibi a ce a mai da su wurin kakarsu, ita ma tana ji da kansu, ci da kanta. Ga ciwon yau na daban, ga na gobe daban, ga wannan, ga matsala kaza, ba ta iyawa. Saboda haka ba za ta iya tarbiyyantar da su ba. Kila ba za shi kuma abu inda aka kai ba za su iya ciyar da su ba, ko magana karatunsu, ko magana kaza, sai ga cewa yara sun tozarta. Kuma waɗannan yaran a sanadiyar haka sai a samu taɓarɓarewar tarbiyya. A sanadiyar haka kuma sai ya ƙara haifar da wata matsala, sai a samu yawan mashaya da 'yan abun nan, da 'yan sara suka, da 'yan daba. Ka duba yadda aure yake sanadiyar rabuwan aure, yadda zai zama cewa ya shafi mijin, ya shafi matan, ya shafi 'ya'ya, ya zo ya shafi makwabta, ya zo ya shafi unguwa, ya zo ya shafi gari, ya zo ya shafi ƙasa. Saboda me? Saboda an ƙi bin matakan da Allah maɗaukin sarki ya tsara na mu'amala da abin nan da iyali. Saboda haka za a samu yawaitar aikata laifuka, criminal abubuwa a sanadiyar me? Sanadiyar rabuwan aure barkatai. Sa'an nan shiga cikin ƙuncin rayuwa musamman ga matar. Mijin yana ƙoƙarinsa dai ko talaka ne, shike ciyar da ita, shike shayar da ita, shi yanzu kuma ta koma gida. Iyayen nata su ma ba su da ƙarfi, ko suna da ƙarfi dama ba so suke ta abin nan ba. Saboda haka abubuwan da take samu can wurin har ma kila ta taimaka ma iyayenta, yanzu ga baki ɗaya rayuwa ta zo ta shiga kunci. A sanadiyan kuncin rayuwa ɗin nan za ta iya shiga wasu hanyoyi daban kuma waɗanda yake na sabon Allah. A sanadiyar haka laifi ne wani bayan wani yake haifar da wani, yake haifar da wani. A sanadiyar haka za a iya samun haife-haife na ‘ya'yayen da ba su da uba. A sanadiyar haka kuma zai iya haifar da wani laifin na a haife su kuma a makare su a kashe su. Ka duba yadda laifi guda yake ta haifarwa, yake ta haifar da musibu wanda yake Allah kaɗai ya san iyakansu. Kuma a sanadiyar wannan saki ɗin za ga cewa mai an samu taɓarɓarewar tattalin arziki na iyali, na unguwa, har ma na ƙasa. Ta yaya? Saboda ai ta aure ne ake samun zuriya. In aka tarbiyyantar da su, suka zo suka san ciwon kansu, suka yi wane ne, su za su zo su zama sun gina kansu, sun gina iyayensu, sun gina unguwansu, sun taimaki ƙasansu, sun buɗe sana'o'i, ko ma'aikata ne suna amfanar da al'umma. To yanzu taɓarɓararru ne, sai shaye-shaye, sai abin nan, sai abubuwa ayyuka na laifi. To ka gaya man yadda mashayi zai taimaka ma bunƙasa tattalin arziki nasa, balle a ce kuma na gidansu, balle a ce na unguwa, balle kuma a ce taimaka ma ƙasa ta ci gaba. Saboda haka hatta taɓarɓarewar tattalin arziki ana samu ta sanadiyar mai, ta sanadiyar rabuwan aure. Dalili ɗaya yadda yake ta haifar da musiba da balahira iri-iri ga sunan Allah kaɗai san iyakansu. Sa'an nan akwai faɗawa nadama da takura ma malamai cewa sai sun ba da fatawa. In aka zo aka yi wannan sakin sai kaga cewa mijin ya shiga cikin wata mummunan nadama, ita ma ta shiga mummunan nadama. Kowane limami zai iya ba da labari, sai mutum ya je ya yi taɓargazansa, ya ce ya sake ta, in ma ana 100 ya saki, ko kuma ya ce ya saki saki uku, sai daga baya sai a ce a to bari a buga malam Daura, bari a buga malam Sheikh Tajuddin, bari a buga. So ake sai ya ce saki uku nan saki ɗaya ne. Abin da ake so kenan. Saboda me? Saboda an shiga nadama. Kamar wannan da nake gaya muku, bayan an yi sakin ɗaya, an yi biyun, na ukun da aka yi, bayan da aka yi mata sakin an rasa inda za, sai ta ce ai tana haila. Wallahi kuma aka bugo min waya ana so in ba da fatawa. To ni alƙali ne da zan tabbata ana hailan ko ba a haila? Eh? Saboda haka ga sai mutum yayi a hankali, ana bugo ma eh ai ka san amsa shikenan, sai ka ce a ai wannan saki kaza kaza ne shikenan. To in ƙarya take ba hailan take ba fa. Eh? An shiga damuwa, an shiga nadama. Saboda haka nan sakin yana haddasa ma mijin nadama, ya haddasa ma matar nadama, kuma a rasa inda za a yi. Lokacin nan ne za a tuna da liman. Sai an je ya ba da fatawa. Duk wani liman sai an buga mashi ko wani malami. Allah ya sauka. Sannan banda wannan, saboda irin wannan dama, wani misali rayayye shi ma.
Mace ce an yi fitina, ta yi fitin mijin, ta yi fitin mijin, an yi saki na ɗaya. An dawo, an yi saki na biyu. Na uku wata rana ta haɗo ta kama wuyansa, ta zage shi, ta ce in shi ya haihu ga uban shi da uwansa da wane ne, ba zai fita gidan nan ba sai ya sake ta. Yayyayye yadda zai samu ya fita, wallahi ta abin nan sai da ta kulle gida. Ba yanda ya iya, wallahi sai da ya sake ta. Yana sakin ta saki na uku ne ta san cewa mai bayan dallaka hafa la tahillu lahu ta an kiya zaujan gaira at-talaqu marratan ko, sai ta rusa kuka. Kun san inda ta nuha? Sai ta kotu ta kai shi ƙara. Aka kira shi, ke me ke tuhumar mijinki da ita? Ai, wai ya sake ni, ya min saki na wulakanci. Ce kai ka ji abin da ta ce? Ya ce eh. To me yasa ya ka sake ta? Ya ce wallahi suna da saki na ɗaya, suna da saki na biyu, na ukun kuma ta zo ta ci kwalansa, ta wulaƙanta shi, ta ci mutuncinsa. Cewa lalle sai ya sake ta. Shine me? Ina ya sake ta ba akan san ran shi ba. Sai ke haka aka yi? Ta ce eh haka. Ah, to shi mahaukaci ne, dan na ce da sake ni sai ya sake ni, bai san ni mace bace ba. Da Allah ka duba wannan. Eh, an riga an shiga an yi nadama. Kan Allah ku duba wannan abin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sawaka. Sannan irin wannan sake-saken, sakin illolin da yake haddasawa, mun ce nadama ko, hatta jiya, shekaran jiya, wallahi wani matashi ya zo yake gaya mu, shi ma an samu sakin na ɗaya, an samu na biyu, yayi na uku. Ya je ware shi na ce don Allah yana so su yi wata magana, mijin. Ya ce don Allah yana so ya auri matar shi, duk abin da yake so zai bashi, ko nawa yake so, amma bayan lokaci kaza ya sake ta. Life wa abin da nake gaya muku, duk misalan da nake gaya muku ba. Cewa ya aure ta, shi zai sponsorin da auren da muhalli, kuma ya samu kuɗin da yake so ya bashi, cinikin da suka yi. Allah ya sa yaron abin nan tsayayye ne, ya zazzage shi ya ci mutuncin. Ni za ka maida wawa jahili, in kai wawa ne kai jahili ne, ni za ka maida wannan abu. Da ni za a haɗa baki a yi irin wannan mummunan aikin. Allah ya sauka. Cikin illolin sake-saken aure akwai buɗe kafar aikata alfasha cikin al'umma da yawaitar zubar da ciki da kashe jarirai, yana haddasa irin wannan abubuwa. Sannan akwai yiwuwar barazana ga halastacciyar hanyar yaɗuwar ɗan adam a bayan ƙasa. Ta hanyar aure ne ake iya samun zuriya wadda Allah maɗaukin sarki ya yarda da ita. To idan ya zama cewa sake-sake sun yawa, ina za a samu wannan zuriya? Saboda haka wannan zai iya ma yaɗuwar ɗan adam a bayan ƙasa, musamman musulmi, barazana. Sannan akwai yiwuwar wasu daga cikin wasu jama'a samar da wasu jama'a ta gurɓatacciyar hanya. Ya zama cewa mace saboda yanayin yadda Allah ya gina halittar ɗan adam ta je ta wasu abubuwa har ta zo tana samun haihuwa ko tana kashewa ko tana zubarwa ko tana wani abu da ya kamata. Ko kuma shi ya dinga bin ya je nan ya je nan, ya ɓata wannan ya ɓata wacce, ya ɓata wannan ya ɓata wacce. Tsofai tsofai da shi Allah misali. Saboda yana da kuɗi, yana da kaza, yana da kaza. Allah ya tsare mu. Allah ya mana magani. Saboda haka ɗan uwa, duk wanda ya waye gari yana da mahaifi zai ce wane ubana, wallahi ya gode ma Allah madaukin sarki. Amma yanzu matasa in dai ubansu baya da kuɗi to banza ne. In ma aka ce wannan ai wani abu ya zo yana neman ka ya ce baban ka, ah no no no, mai gadin mu ne, mai gadin mu ne. Saboda me? Bai zo da marsandi ko wani jibba, ya zo kila a daidai sau. Wani matashi ya bugo mawaya shi ma ya ce malam wallahi ji nake kamar in kashe kaina. Shi subhanallah, me ya faru? Ya ce wallahi duk lokacin da na tsaya ne tunani cewa ba zan iya nuna wane in ce shine ubana ba, wallahi sai in ji kamar in kashe kaina. Ma'ana mahaifiyan shi ta bi wasu hanyoyi ta kawo shi duniya. Na ce kai haƙuri, baka da laifi, su da suka kawo ka su suke da laifi. Yadda kowa zai yi aiki ya shiga aljanna, wanda uwa da uba ke da uwa da uba na sunna, haka kai ma idan ka bi Allah za ka shiga aljanna. Saboda haka kar kai wannan mummunan abin nan, mummunan aiki. Ƴan uwa, Gaba ta ƙarshe, hanyoyin magance sake-saken aure. Kasancewa hanyoyin rabuwar auren da mutuwarsa da rushewarsa suna da yawa. Saboda haka nan hanyoyin magance sake-saken nasa su ma za ka cewa suna da me? Suna da yawa. Akwai matakai da yawa wanda da gudunmawa da kowa zai bayar a cikin al'umma domin ya zama cewa an yaƙi wannan annoba wadda take barazana ga al'ummar musulmi a wannan ƙasa, musamman kuma ɓangaren arewacin Najeriya. Amma dalili na farko mafi girma wanda yake idan aka samu aka ɗabbaka shi, gabaki ɗaya matsalolin nan gaba ɗaya za su warware, sai dai abin da ba a rasa ba. Kamar yadda muka ambata cewa gagarumin dalilin da ke kawo wannan sake-sake shine mai taka dokokin Allah maɗaukin sarki. To warwara magani na farko wanda yake shine maganin da yafi kowane shine tsoron Allah da bin dokokinsa a neman aure da bikin aure da zamantakewan aure. Idan mijin zai yi haka, idan matar za ta yi haka, idan iyayen za su yi haka, idan maƙwabtan, idan abokan, idan za su yi haka, kowa zai ji tsoron Allah ya ga cewa abin da yake so ya haddasa Allah bai yarda da shi ba ya bari, wallahi za a samu waraka baki ɗaya. Wannan shine babban dalili. Saboda haka nan ya zama malamai da limamai da dattawa da iyaye su dinga nanata da kafa wannan aƙidan a cikin zukatan al'umma na cewa a ji tsoron Allah, a kiyaye dokokin Allah maɗaukin sarki, ƙa'idojin neman aure, ƙa'idojin bikin aure, ƙa'idojin zamantakewan aure. Idan aka yi haka, wallahi sai an daɗe ba ji cewa wani ya saki wata ba. Sa'annan a gurguje akwai sanin ilimin addini da manufofin aure da girmama dokokin addini. Mun ambaci manufofin aure a gurguje a gurguje, suna da yawa, amma da za a girmama waɗannan manufofin da kulawa da ƙa'idojin addini, wallahi za a samu magani ga wannan balahira da ke damu. Sa'annan na uku, koya ma matasa maza da mata yadda ake zaman aure bisa koyarwa addinin musulunci. Ba wai kawai mutum ya balaga ba, ba wai kawai ta samu manemi ba, ba wai kawai yana da kuɗi ba, ya yi gida, yana da aiki, ya yi gina gida, ya yi wane ne, shikenan ya aure. A'a, ka je ka koyi, shekara nawa kana yin boko, kawai dan ka koyi turanci, ka koyi kwamfuta, ka koyi abin nan kaza, wanda yake galibinsa tsanani, in ba ma ka yi sa'a ba, abin da zai baka kawai ya baka abinci, amma ba zai baka aljanna ba matukan, sai dai in kayi amfani da shi wajen mai, wajen bunƙasa addini da taimakon addini. Amma ga abin da yake zai kai ka aljanna, baka ga cewa ya kamata ka je ka koye shi ba, ka san yadda ake yi shi ba. Kawai mutum ya ɗauki abin zamantakewa aure kara zube, kawai yadda mutum ya ga dama haka kawai zai, saboda aure bai da kima, shari'ar musulunci ba ta tsawatawa ko kuma babu wanda ke ɗabbaƙa ta, saboda haka nan a yi abin da aka ga dama. Saboda haka in dai ana son a samu magance wannan matsala, to lallai sai an samu wato cibiyoyi da ƙungiyoyi ana koya ma matasa maza da mata yanda ake zamantakewan aure. Kai hatta su kansu masu iyalin wallahi suna buƙatan wasu courses da za a rinƙa yi musu na zamantakewa aure, domin su san yanda za su girmama matayensu, su ma matan su san yadda za su girmama a wannan mazajensu. Sa'annan girmama limamai da malaman addini da saka su cikin al'amura lokacin na sasanta da gingimu. Ana yin wannan, duk wani limami ka hira da shi, Allah kaɗai ya san cases da ake kawo masa na matsalolin aure. Wasu da yawa ana cin nasara, wasu kuma tunda sun san cewa liman ba hukuma ba ne ba, kawai ba za su ji ba. Wani ma in matan ta kawo ƙara aka ce to za a kira shi, ya ce waye, ka ma isa ma in saurare ka? Yana gaya ma limamin. To wa zai wannan in ba taɓaɓɓe ba? Eh? Wa zai wannan? Kuma wa zai wannan in ba al'umman Hausawa ba? Za ka ga cewa sauran ka ce bai rabe alfaɗin shi zai kira shi ya ce ba zai zo ba. Ko ka ce ba nufe, shayar, shayar, yana ma jin abun nan, ko waya suke ma sai ya durƙusa ya kwanta ma tukuna yana shayar. Eh? Sannan ka duba duk sauran ƙabilai abin nan musulmai a Najeriya, yadda suke girmama dattawansu da malamansu. To shi yasa kuma abubuwan suke kwaɓewa. In ka ga an nemi liman to makami ne, sai ta ɓaci. Yawwa, sai ta ɓaci sa'an nan za a neme shi.
To sanya girmama limamai da malamai da saka su cikin al'amuran sasantawa cikin nan rigingimun aure da harkar zamantakewa. Sa'an na biyar, komawa ga kyawawan tsare-tsarenmu na mutunta dattawa da manyan unguwa da manyan gari. Muna da wannan aƙidan da ɗabi'a da wannan al'ada a da, amma a hankali a hankali ta zo mai ta rushe. Ba girma, in kaga ana girma mutum a unguwa to yana da kuɗi, ko da an san cewa sato sai, amma wane wanda an san cewa yana da gogewa, dattijo ne, mutumin kirki, ina ba wanda zai saurare shi. To kuma za a samu matsala kuwa. To sai an koma ma ire-iren waɗannan tsare-tsaren. Sa'an nan abu na shida, kafa ƙungiyoyin dattawan unguwa don shiga tsakani, don shiga tsakani. Dattawa waɗanda aka sani na unguwa duk sun san yaran unguwa, ya zama cewa waɗannan mutane an zauna da su. Sai to kun ga ya kamata ya zama cewa kun haɗu domin tattaunawa da yadda za ku rinka magance matsaloli na matasa, musamman auratayyarsu. In ana haka da izinin Allah, izinin Allah, in wasu ba su ji ba, wasu za su ji, waɗanda suka ji kuma za su riƙe aurensu. Sa'annan kuma sake-saken zai abin nan zai ragu. Sa'annan shawara akan yin haƙuri da nisanta yawan kai ƙara, kada da abubuwa ya faru ki buga ma yanzu musamman lokacin waya ɗin nan. Wata ma uwar tana nan tana bibiya, to yaya an samu abincin na dare yau kuwa? Abin da take so ta ji cewa ba a ɗora, kuma ba su za ta yi ba. Dama ai sakare ne mijin na faki ne, ba ya da wane ne kaza. Shikenan tana ta watsan masa da daraja. Shikenan ya za ta yi ta kuma ta ga girmansa. Saboda haka nan akwai buƙatar mata ta daure, ta rinka ta daina kai ƙara. Za ta kai ƙarar mijinta kuma su zo su shirya, kuma uwar ta ta riƙe wannan ko kuma uban nata ya riƙe wa. Gane? Saboda haka nan ai ta haƙuri. Kuma sa'an nan akwai yawan ta addu'a. Galibi ba a yin addu'a. Mutum ya tashi da dare ko ta tashi da dare ta yi nafila ta roƙi Allah maɗaukin sarki, ya Allah ka bani zaman lafiya da kwanciyar hankali da mai gidana, ya Allah ka bani zaman lafiya da kwanciyar hankali da abin nan iyalina, rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ba kula da irin waɗannan abubuwan. Ga magani a hannunka amma sai mutum ya je ta kame kame, sai ki je ki gaya ma wannan kawa, ki gaya ma wancan kawa, ita kuma ta hura ki, ta hura ki, wanda yake zaki zo ki bala'i a sake ki, ita kuma ta zo ta maye maki. Allah kiyaye. Sa'an nan akwai buƙatar samun hukuma mai ladabtar da azzaluman maza da azzaluman mata. Mutum ya san cewa in dai har ya zalunci, to za a gurfanar da shi a gaban mutane a ce a mai aƙalla bulala 50 ya kunyata. To gani ga wani ya isa wani tsoron Allah, ya san cewa shi ma in yi irin wancan shi ma za a tara mutane a mai bulala, to ba zai jaraba ba. Sa'an nan taimakawa wajen aurar da zawarawa da gwagware daga gwamnatoci da masu galihu, wanda yake wasu gwamnatoci musamman na Kano suna yin irin wannan, wasu ma sun fara koya. Sannan ba su ba, kai ma kana da hali a unguwa, ga zawarawa ga wane ne, ka sanya in dai wane da wane suka samu aminci wa juna, za ka ɗauki ɗawainiyan aurensu, za ka samu lada, kuma ka taimaka musu, ka taimaka ma al'umma, ka taimaka ma musulunci. Saboda haka ba gwamnatoci kaɗai ba, hatta waɗanda suke da hali su ma su yi ƙoƙari su ga cewa suna yin irin wannan. Abu na goma, yin amfani da kafafen watsa labarai, musamman wannan social media ɗin nan, ta zama wato mai tarwatsa zumunta, to a amfani da ita wajen mai gyara zumunta. To a rinka amfani da kafafen watsa labarai wajen mai tallata kyawawan ɗabi'u na musulunci wanda ya karanta na zamantakewa da tallata kyawawan al'adu na al'umma. Ana wannan yadda ake sakin irin bidiyo ɗin nan, TikTok nan, ana ta yin irin wannan da yawa, malamai su yi, ana ta yaɗawa, ana ta yaɗawa, wallahi in wani bai ji ba wani kuma zai ji da izinin Allah. Allah ya sa mu dace. Sa'an nan kuma akwai buƙatar samun wani asusu na tallafa ma magidanta. Ana cikin kunci da wahala, wasu ma saboda kuncin ma za su rabu. Wani zai ce ma iyalansa ba wai dan bai ƙaunanta ba, amma shi ya ba ta dama in ta ji cewa za ta iya zama, abin da Allah ya bashi ya kawo, to ta zauna. In kuma ta ji cewa ba za ta iya zama ba, wallahi ya mata afuwa. An kai wannan halin mazaje da yawa saboda babu yadda za a yi. Allah ta'ala ya kare mu, Allah ya tsare mu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mu gyara, Allah ya nisantar da mu daga saki, balahirar da yake aukarwa Allah maɗaukin sarki ya kare mu. Manufofin aure da aka ambata, Allah maɗaukin sarki ya sa mun ji su kuma mun kiyaye su. Abubuwan da ƙuyud tarnaki da aka sanya na saki, Allah ya sanya zama cewa muna amfani da su. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa da mu da ku gaba ɗaya. Inda muka kuskure, Allah maɗaukin sarki ya yafe mana gaba ɗaya. Ina roƙon Allah maɗaukin sarki gaba ɗaya ya sanya mu ya mana musharaka da ku gabaki ɗaya cikin wannan lada, kuma Allah ya kai wannan tattaunawa da wannan faɗakarwa inda Allah ya so domin amfanin al'umma gabaki ɗaya. Allah maɗaukin sarki ya karɓa mana, ya sa ya zama wani aiki ne na ibada wanda zai zama mana sanadiyar shiga aljanna. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
A